Cikin juji sun tadda mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadillah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Da ai har na yi fushi. Ba a son namiji ya fiye tsoro, amma kai ka fiye tsoro.
Haba Bahijja, tsoron wa nake ji? Ni fa Bahijja na sha faɗa miki, a kanki zan iya rasa kaina.
Me ya hana lokacin da nake neman ka ka zo baka zo ba?
Wani uzuri ne mai mahimmanci shine ya riƙe ni, kuma na yi miki bayani.
Uzuri kuma? Yanzu har akwai uzurin da ya fi nawa? Yanzu fa kake cewa za ka iya mutuwa fa a kaina.
Ni ban faɗa ba, ban ce akwai uzurin da ya fi naki ba, amma dai ki sani abin da na faɗa miki babu tantama haka yake.
Shikenan. Daman neman da nake maka, ina son ka turo iyayenka gidanmu a yi maganar aure. Idan kuma tsoron yayana Abba za ka ringa ji, to shikenan sai mu haƙura da juna.
Haba Bahijja, ai Abba bai isa ya hana ni yin aure ki ba, saboda haka na miki alƙawari. A ɗan lokacin nan zan turo iyayena gidanku a yi magana auren.
Ƙarya kake mai yaudari. Watakan bawan mata, ashe duk zumuɗin da kake yi ka ce da ni ana kiran ka a gida, ashe dan ka sake zagayowa ka zo wurin ƙanwata ka ɓata mana ita, to asirin ka ya tono.
Haba Abba, ya kake faɗin wannan magana saka ce wani bako ka gani?
Yaya Abba, dan Allah.
Ke.
Yaya Abba, kana ji?
Bahijja, shiga gida. Shiga gida na ce.
Abba, ya kamata ka fahimce ni.
Na fahimce ka? Haba bawan mata, ta yaya za a yi na fahimce ka? Ta yaya? Ka manta alƙawarin da ka ɗaukan man daga ni sai kai ka ɗaukan man alƙawari ka rabu da ƙanwata fau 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 ba ka bata. Watakan shine ka sake zagayowa ka zo don ka ɓata mana ƙanwa. Babu damuwa, ni da kai ne, wallahi ni da kai ne bawan mata.
Abba! Kar fa ya je ɗauko makami.
Kun gari har yanzu Rabi shiru bai dawo daga su fura.
Wallahi ko ina ya tsaya.
To kila ko cunkoson kan hanya ya tare shi ko.
Gaskiya kuma zai iya faruwa. Yake kun san garin jika yake, musamman ma inda ya fara.
Haka abin yake wani lokaci.
Salamu alaikum.
Wa da tashi irin sana'ar.
Ka dawo?
Wallahi na dawo.
Yanzu da nake magana ke cewa lafiya ku ka daɗe haka?
To, wallahi na ɗan tadda gosulo amma sai na biya gyara tuwo da kayana.
Rabi, wai sai ka kwanan dai?
A'a to ai shi yasa ma tsaya to kayan da zan yi amfani da su.
Inda kin ji.
Am Rabia.
Na'am.
An ɗauko kofi a zuba inna furan nan.
To kawo wannan ɗin sai na ajiye da. Sai ka kwanan dai ko kin ji ina wai shi ma dole wai sai ya kwana.
Ina ruwan rabebe rabebe. To ai shi ma yana son ya samu ladan jinyar mahaifiya ko.
To ina aikin san dai bai kamata a ce na tafi na bacci ga ki ga Awal anan. Yawwa. Amin. Amin amin. Yawwa,
Ka zuba kaɗan fa, ka san inna ba lalle ta shanye.
Sai ta shanye ta yi. Ina.
Allah ya sa.
Ga furan nan ki shanye ta sai kuma ƙara miki wata tunda tana da yawa.
Allah ya sa.
Eh, amin amin wa alaikum salam.
Cikin juji.
Gida lafiya ƙalau, ya jikin inna?
Alhamdulillah da sauƙi, yanzu ma hira muke da ita ma ta dan samu tana dan shan fura.
Alhamdulillahi.
To insha Allah gobe da safe zan zo in duba inna.
To, baban ya yarda?
Eh, baba ya yarda, amma gaskiya ba da saninsa zan zo ba.
To amma kuma Khadija, kina ganin hakan ba zai bada matsala ba?
Ko kaɗan, ba wata matsala, insha Allah.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kawo ki lafiya.
Amin, amin, amin ya Allah, na gode.
Na gode.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an mana fin ƙarfi. An raba ni da keke.
Gobe zan ga Auwal.
Allah sa haka shi zai fi. Mai rashi na muradi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanni inna.
Ha? Rabia ya?
Inna ce take aman jini tun ɗazu.
Inna?
Inna, sanni inna.
Rabi, ina ta? Ina ta Rabi?
Bari kira dakta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna.
Assalamu alaikum. Eh, dakta, Raba ne abokin Awwal.
Inna, sannu.
Inna ce take aman jini, dakta. Dakta, ka fita? To dakta, me za a yi? Idan Allah ka taimaka, ya za a yi? To dokta, dan Allah taimaka, dakta, taimaka.
Ya ku da shi?
Wai gashi ne zai turo wannan su duba shi, ya fita yanzu ya
Dan Allah, dan Allah kira ta. Rabi, kira ta dan Allah. Rabi, sun kwanta da ita. Kwanta da ita. Sun da kwanta.
Sanni inna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yo Allah.
Allah ka kawo mana ɗauki.
That is very good. No problem.
Dakta, yanzu dan Allah aman da ta na jini ba zai haifar mata da wata illa ba?
Babu wani damuwa saboda already sister ta riga ta yi mata civil life injection kuma ta sami bacci, aman ma ya tsaya. Insha Allah.
Dan girman Allah ka taimaka min, dakta.
Insha Allah za a yi ƙoƙari kuma za mu sake ɗiban jininta, mu sake mata gwaje-gwaje domin mu ƙara ganin wani condition ne Hajiya take ciki.
Shi ke.
Sister, zo mu je.
Dan Allah a taimaka. Rabi. Za ta tashi?
Insha Allah.
Ka tabbata, Rabi?
Insha Allah da samu.
Allah ba ki lafiya inna ta.
Idan kana kai da sana'a ba ka yi kwanan kunci ba, kowa da tashi irin sana'ar ta muta yi kamar shara.
Kai shalele. Yawa. Wai da Abba da bawan mata ba wanda ya so?
Eh, dukkan su babu wanda ya zo.
Ne ka cigaba da aikinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba manaja, barka da safiya. Bawan mata. Ba manaja, ka ce har ka fito kenan.
Zaman me zan? Ai wanda bai aje ba dole ya sammako ya fito nema, amma wanda ya tara ya aje ba zai fito ba sai yanzu. Kuma tun jiya na kirawo ka wayarka a kashe, na kirawo Abba wayarsa a kashe. Duk cikin ku ba wanda ya zo ko ya kira ni ya gaya min abin da aka yi a asibiti.
Ba manaja, data waya ta ce na batta a buɗe shine ta zuƙe cajin, kuma ba mu da wuta bare in saka caji. Shi Abba tun jiya da dare ba mu haɗu da shi ba. Sannan kuma a asibitin nan da kake magana asibiti, ba manaja. Kuma a asibitin na bar shi. Ni na tafi gida kai sako.
Ƙarya kake yi, bawa mata. Baban manaja yana saka kafa sai fita daga asibitin nan, ni ma na saka kafata na fita. Yana gaba ina biya a baya.
Abba, ni za ka kalla a gaban ba manaja ka ce ƙarya nake?
Ni kuma za ka yi mana ƙarya? Dan mi ba zan ƙaryata ka ba?
Ƙarya zan maka, Abba?
Ƙarya kake yi. In akwai wani abu da za ka iya yi, kai mana.
To ƙarya nake maka ban barka a asibitin ba? Abba, ban barka a asibitin ba?
Baka banni ba, ƙarya kake yi. Ko zan taku ne? Za ka iya duka na ne?
Kai Abba. Wani abu ne wannan? Ya za ku zo ku riƙa min irin wannan abun a haka? A gabana za ku zo ku riƙa irin wannan rashin mutunci? Kai, kai, ku saurara mun. Na fahimci harkar taku akwai rashin arziki a ciki. Sabgar taku ta koma ku je can ku yi abin da za ku yi, ni kuma ku dawo gabana saboda kun raina ni. Saboda duk abin da kuke ina haƙuri da ku, daidai da rana ɗaya ban taɓa cewa ku koma gida na sallamo na a cikin ku ba ko in dakatar da mutum sati ɗaya yana gida yana zaune. Wannan harkar da kuke yi kuke renawa, kun ƙi ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Ba ku san arziki ba ce ko a wajen ku? Da yawa fa matasa irin ku suna nan neman abin da za su yi suke. Da akan wannan sana'ar a duk kowanne daga cikin ku a unguwar ku gaya mu wanda ke da rufin asirin ku. Amma ku ba ku gode wa Allah da wannan abin da kuke ciki ko?
A gabana za ku zo kuna min wannan abu.
Billahi azum bawan mata, ka kuma yi man ƙarya, na gane ka man ƙarya a garejin nan. Dukan tsiya zan ma, sai na fafasa ma baki da
Shikenan. To duk kafin ku daki juna, kafin ku daki juna, ku bari ni ku ga yadda zan yi da ku. Ku tafi ofis, za mu yi magana da ku. Mu je ofis. Kai, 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 zo nan. Ko da yaushe so ake a haɗa kai, amma da yake ku ba ku da mutunci, ba ku san abin da kuke ba, ina haƙuri da ku, amma so kuke sai kun sa zuciyata ta yi sama. To in zuciyata ta yi sama, wallahi tallahi ku kiyaye ni. Mu tafi ofis.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani ko? Duk laifin ka ne, laifin ka ne. Kana kallo ka jaye ma yayin.
Duniya mai juyi. Alhaji Masa'udi Ramin Kura, harkar jari bola ka zama garkuwa.
Ina mutanen yankin Ramin Kura da ke ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna?
Ina nufin mutanenmu, wato 'yan gwangwan masu sana'ar jari bola.
Kullum Alasan barka suke yi wa Alhaji Masa'udu Ramin Kura.
Wata kan zakaran gwajin dafi kuma gagara gasa a cikin masu sana'ar jari bola.
Saboda jajircewarsa da taimakon na ƙasan shi da yake yi da sauran masu ƙaramin ƙarfi.
Hakan yasa ya samu lambobin yabo bila adadin daga ƙungiyoyi na masu harkar jari bola da wurare daban-daban.
Da kuma sauran al'ummar da ya tallafa mawa har suka kai gaci kuma suka zama wani abu a cikin wannan harka ta jari bola.
Alhaji Masa'udu Ramin Kura yana siyan kowane irin nau'in kaya na ƙarafuna, matuƙar akwai gaskiya a cikin kayan.
Kama tun daga aluminium, jar waya,
batira, kwabawaya da dai sauransu.
Alhaji Mas'ud Ramin Kura, naku ne 'yan gwangwan.
Mu ma namu ne.
Wannan shine yasa muke kira ga al'umma su garzaya domin haɗa hudda da shi ta kayan gwangwani da ƙarafa. Domin tuntuɓar Alhaji Masa'udu Ramin Kura, za ku iya kiransa a lambar waya kamar haka: 07036300433. Alhaji Masa'udu Ramin Kura, rigiji gabji da wanjiya kaki tsami.
Alhaji Masa'udu, godewa Rabbana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Gaida mazan aiki, mai gemu mun gaida maza.
Ina ma'abota harkar jari bola, wato 'yan gwangwan waɗanda ke jihar Kebbi?
A yanzu za mu iya cewa ƙorafinku ya zo ƙarshe.
Haka zalika wasu wasan da kuke yi ya zo ƙarshe.
Tabbas
Zuwan Alhaji Nura Mai Gemu a garin Jega
ya ƙara sakawa an fitar da yawa daga cikin 'yan gwangwan duhu akan abubuwan da ban sani ba.
Alhaji Nura Mai Gemu babban manaja ne a kamfanin SPC da ke garin Jega, wanda sauƙi da rangwamen su ya sanya al'umma ke tururuwa wajen kawo musu kaya, bugu da ƙari.
Ga kuma sikelin shi mai inganci, ba mai tauye awo ba.
Ga biyan kuɗin kaya da zarar an kawo.
Ma'aikatan Alhaji Nura Mai Gemu sun ƙware wajen haba-haba da abokan mu'amala.
Me kuke jira ne, al'ummar jihar Kebbi?
Alhaji Nura Mai Gemu naku ne 'yan gwangwan.
Wannan shine yake nuna maka cewa albarka ta sauka. Ku duba yadda al'umma suke hudda ba dare ba rana a garin Jega tare da Alhaji Nura Mai Gemu da ke garin Jega. Mutum ne wanda ya ansa sunansa, wato babban mutum kuma mai ganin kowa da daraja. Alhaji Nura Mai Gemu da ke garin Jega, za ku iya neman sa ta lambar waya kamar haka: 08160484624. Alhaji Nura Mai Gemu da ke garin Jega, maza maganin maza.
Da an ga sana'ar ka sai an ce masha Allah.
Gidan shan magani na Alhikima.
Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurinmu neman magani. Duk wata larurar da take damunka, za ka iya samun maganinta a cibiyar Alhikima da izinin Allah. Al'ummar Kano masu albarka, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allahu da izinin Allah ranar 15 ga watan tara. Zan yi aiki na tsawon sati ɗaya har zuwa ranar 22 ga watan tara a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. In na gama aiki a garin Kano, insha Allahu zan tafi jihar Bauchi, cikin garin Bauchi, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan tara zuwa ranar 28 ga watan tara. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allahu Rabbi a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Idan muka gama aiki a jihar Bauchi, za mu tafi cikin garin Jimeta na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 30 ga watan tara insha Allahu Rabbi zuwa ranar 5 ga watan goma insha Allahu Rabbi a cikin garin Jimeta. Za mu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah.
Ina muku fatan alheri ku duk samarin da kuka kuke aiki wannan aiki, ku ci gaba da shi. Allah ya buɗa mana gaba ki ɗaya. Allah ya sa ku gaba ki ɗaya abin da kuka yi ɗauka. Saboda haka ni dai babban ƙarfin da zan yi a haɗa da tsoron Allah duk al'amarin da ake ciki. Shi ne dai babban shawara da zan ba ku.
Daga cikin garin Jimeta za mu tafi cikin garin Mubi na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 8 ga watan goma zuwa ranar 22 ga watan goma. Za mu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi a nan unguwar Kolere. Muna kallon INEC office, gidan Alhaji Umaru Jibrilla a cikin garin Mubi. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi. Muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurinmu Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya warke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shirin Nasarawa, mu gaida shi mazajen fama.
Ko kusa ko alama, in dai ana maganar manyan dillalai da suke saye ko sayarwa a sana'ar gwangwan, musamman a jihar Nasarawa.
To ko ba mu ambata ba, su masu harkar sun saba ambato tare da yabon
Alhaji Ashiru Marabar Odige.
Mai gaskiya da amana ga abokan mu'amalarsa.
Alhaji Ashiru Marabar Odige fitacce ne kuma ya yi ƙaurin suna a harkar ta jari bola.
Ya sha bamban da irin sauran dillalan da kuka saba ba kaya.
Ya sha bamban da irin mutanen da kuke mu'amala da su, da kuke kaiwa kaya har sai an kai ruwa rana kafin ku samu haƙƙinku.
Ga kuma sauran bayyana ragi ko kuma ƙarin kaya da zarar an samu.
Hatta tallafawa masu ƙaramin ƙarfi yana yi.
Matuƙar kuka ƙulla mu'amala da shi kuma ya gamsu da amanarka.
Ina mutanenmu da ke jihar Nasarawa, me kuke jira ne?
'Yan gwangwan Alhaji Ashiru naku ne.
Wannan ya sa al'umma suke riƙe shi da daraja. Ina al'ummar Najeriya gabaki ɗaya da na Nasarawa da kewayenta, musamman 'yan Marabar Udigi. Ku garzayo domin haɗa hudda da Alhaji Ashiru Nasarawa.
Za ku iya kiransa ta lambar waya kamar haka: 08028131226. Alhaji Ashiru Nasarawa Maraba Udigi, a harkar bola sai dai alhamdulillahi.
Gaban ka baka halin kuregi.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Allah maɗaukakin sarki wannan ya halicci maganin kowace irin cuta ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan ta HIV, sakamakon karkata da wasu suka yi akan cewa ba maganin ta sai dai a sha wanda za ta kwanta. Wannan maganin na HIV da zan yi sharhinsa a halin yanzu, matuƙar mai larurar ya amfani da shi, maganin yana ratsa jikinsa ya wanko cutar daga jikinsa ta ƙone kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Wannan maganin na HIV da muka gada tun iyaye da kakanni, wannan kuma muka ƙara samun ƙwarin gwiwa da ƙarin haske a wajen malamanmu. To matuƙar muka bai mutum maganin, duk irin daɗewar da ta yi a jikinsa ko gadar ta yi ko kuma wani akasi ya sa ya haɗu da wannan larura, to cikin yardar Allah muka ba shi maganin ya amfani da shi, maganin yana wanko cutar daga jikinsa ya raba shi da ita cikin yardar Allah. Shi kuma wannan da kuke gani a halin yanzu ɓangare ne na masu cutar sikila kaɗai. Sikila ko haifar yaro aka yi da ita, matuƙar ya sha shi, da yardar Allah maganin yana wanko cutar sikila, kaga yana fitsarinta da yardar Allah.
Babban adres ɗinmu yana jihar Kano, garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Maiduguri sai su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Mazauna birnin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna ƙasar Chadi muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa. Masu neman ƙarin bayani muna amfani da lamba 09039992353. Ɓangaren WhatsApp muna amfani da 07044135362. Sai kun zo.
A cikin juji yau da gobe ta Allah ce, mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'a ta, Rabbi ne masanin gobe.
Yaya Awal. Yaya Awal. Yaya Awal, ya kamata ka rage tunani. Na zo na duba reception ban ganka ba. Ashe kana nan.
Ya jikin inna, Rabia?
Da sauƙi. Bacci take yi.
Daina kuka a bar ƙauna tunda an mana fin ƙarfi. An raba ni da ke kenan.
Me likita ya ce gaba da cikin inna?
Ya gaya min cewa za a ƙara mata gwaje-gwaje domin a gano asalin abin da yake damunta, Rabi'a. Saboda aman jinin da inna take ba shi da alaƙa da typhoid da malaria da yake damunta. Wannan shine abin da yake damuna kuma shine abin da yake ɗaga min hankali. Ina tsoro kan mu rasa inna, Rabi'a. Domin ina da tabbacin cewa aka rasa inna, dole ni ma za a rasa ni. Ina sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana ɗauki. Yaya Awal, mu ci gaba da addu'a domin inna ba abin da take buƙata sai addu'a.
Na sani. Na sani, Rabi'a. Ina yi kuma na san kuma kuna yi. Ya Allah ka ci tausayin mu. Ya Allah ka tashe ta.
Hankali in Allah da za a samu, ka ci gaba da aikinka. Yawwa. Idan sun gama lodin kai, in sun gama lodin sai ka yi mun magana, akwai abin da za a ba su. Abba.
No.
Bawan mata.
Baba manaja.
Ana kukan targaɗe fa sai ga karaya ta samu.
Baba manaja, kamar yaya?
Dole ku tambaya kamar yaya mana. To ana ƙoƙarin samo lafiyar inna babar Awalu. Yanzu an gaya mun fa aman jini take.
Subhanallah, subhanallah. Baba manaja, aman jini kuma?
Ƙarya zan ma? Ku fa ku na tura. Na ce duk abin da ya kamata a je a yi a asibitin nan a je a yi, amma saboda lalaci irin naku da raina mutane da kuka yi, da ku idan an gaya muku ba ku isa ku ji ba, kuka kaɗa kuka tafi kuka kama sabgar.
Haba baba manaja, na faɗa maka fa ina da nawa uzurin tun a lokacin, kuma tun kana nan na faɗa.
Uzuri kuma? Bawan mata, ka ji tsoron Allah, ka dinga faɗar gaskiya a rayuwarka.
To Abin da nake so da ku yanzu, duk abin da muke za mu tattara mu haƙura mu bari. Asibitin za mu tafi tare. Za mu je a gaya za a ceto rayuwarta. Amma kafin mu wuce zan biya ku riga ni zuwa, zan biya wajen DPO. An ce ya zo nema na bana nan, ina son in je in ji me lafiya, me yake faruwa. Saboda haka idan a cikin ku akwai wanda yake da lissafi, to ku bani lissafin mu yi mu gama mu samu mu tafi.
To, zuwa wajen DPO haka ma yayi, amma ba manaja, ni ina ganin mun bar lodi ga lodi ana yi.
Shi ne gaskiyar magana.
Mu duka wurin wata tsohuwa.
Bai kamata ba, baban manaja, a ce garejin nan mun tafi mu duka babu kowa. Tun da ni ina nan, kamata ya ni a banni, baban manaja da kai da bawan mata sai ku tafi asibitin nan, ni kuma na kula da lodin nan wuraren haɗin sallame su su kama hanya.
Lodi ko? To kun loda kanku. Na ce kun loda kanku. Ko ba ku gane ba? Amma na muku haka kun gane ko? In na muku haka kun gane.
Lu'ulu'u
Yawwa.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji. Baki gani bai ga kowa. Idan kana kai da
Amin alaikum. Hajiya. Na hito wallahi. To ai ga janaje ma ne na zuba ruwan zafi. Dama ina so mu magana. Yaron nan Awal wanda na ce maki zan haɗa shi da Salma in ta dawo. To shine baba manaja ya bugo gaya min mahaifiyar shi ba ta lafiya. Wallahi tallahi. Rashin lahiya an je an auna an ce typhoid ce. To kuma jiya sai ta kama aman jini. Wallahi kuma ga jikin tsufa. Kin san aka ce tsufa ya zo ga rashin lafiya sai abin ya cakuɗe. Amma dai yanzu abin da nake jira, tunda Salma ta ce mana tana bisa hanya ta kusan ƙarasowa, in ta dawo da Garzali da ke da ita da ni sai mu je mu gano ta mu masa ya jiki.
To Allah shi bata lafiya. Allah ya sa ka fara ne. Allah ya sauke.
Karki damu a bar suna.
Wato dokta, ba abin da na sani, ni dai jiya dai da daddare shi Awwal, tunda dan ita mara lafiyar nan, ya kira wani a waya yake ce min ga abin da ya faru. Amma dokta, ni abin da yake min mamaki, ita dama typhoid idan mutum yana yin ta yakan yi aman jini ne?
A'a, ita typhoid ba ta da alaƙa da aman jini. Sai dai muna tunanin akwai wani abu, amma duk ko ta ci wani abu ko kuma ta sha. Jiya da dare za ka iya tuna mene ne ta ci na ƙarshe?
Eh, a to ai ni dokta ai ba zan iya sani ba, amma tun daga ɗanta nan zai iya maka kai Awal kai masa bayani in ka san wani abu da ta iya ci.
Awal, jiya da daddare menene abin da inna ta ci na ƙarshe ko ta sha?
A'a, a ina ga dakta, abin da inna ta sha shine fura. Da yake ita ma abociyar shan fura ne, fura kawai ta sha ta kwanta.
Fura?
Eh.
Ta sha? Ba manaja, lallai kam a cikin wannan furan da akwai guba wanda yana cikin wannan furan da ta ɗauka ta sha, kuma shi ne ya kawo sanadiyyar wannan aman jini da take yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guba. Guba.
Dokta, a cikin furar aka sa mata guba?
Ƙwarai da gaske.
Awal.
Fura ta sha? Da gaske mahaifiyarka ce?
Mahaifiyata ce.
To lallai kam an yi ƙoƙarin a nemi ranta sakamakon bata wannan fura da ke da akwai guba a ciki. Ba manaja, wannan furan da ta sha shi ne ya kawo yunƙurin wannan amai da take yi da jini. Kai Awal.
Dakta.
A ina ka so wannan furan?
Ni ba ni na so fura ba.
Karki damu a bar Suna na sani baki da laifi.
Wa alaihi salam.
Na Koka a bar ƙauna tunda an mana.
Tun ɗazu nake ta kiran wayanki baya tafiya, Allah ya sa da lafiya.
Wallahi na ɗan tsaya na yi wani aiki ne a gida.
To yanzu menene abin yi?
Kin ga, na ga baba akan kwanar gidan nan fa. Kuma kin san da abin da zai yi dole sai ya bar gurin tukuna.
To amma yanzu me abin yi? Idan baba ya bar gun, me kika tsara?
Ki bari sai idan ya bar gurin za ki ga komai na tsara.
Na ƙagu ne in je in ga Awal, shi ya sanya.
Za ki gan shi mana. A'a.
Ba kai ka so ba, Awal?
Ba ni na so ba.
To aiko dole sai an saka hukuma a cikin wannan al'amarin. Idan aka kai mutum, mutum ya ji an yi rab da shi, ya ga ba mafita, dole mutum ya faɗi gaskiya in ya ji ba daɗi.
Kai ba mata. Wace irin magana kake haka?
A'a, to baban manaja, ka san an ce makashinka yana tare da kai.
Ka gani?
Dokta.
Ba manaja.
Yanzu wannan abin tashin hankali da ka gaya mana, menene abin?
Gaskiya sai an yi ma inna aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Dokta, sai an mata aiki.
Ba manaja, gaskiya sai an yi ma inna aiki saboda shine hanyar da za a yi a ceto rayuwarta.
Kai, ku dan ba mu waje, za mu yi magana da dokta. Ku je gaba ɗayan ku da ya da ku je ku jira ni, za mu yi magana da dokta.
To.
Ku je ku jira ni.
Alhaji mai gemu, wai dan Allah dan Annabi yau me ya same ka ne? Sai ka yi nan kana dariya, ka yi nan kana dariya, me ya faru ne?
Wato ba za ka gane ba ne, amma ka kusa ganewa. Yau na kai ƙarshen baba manaja.
Alhaji mai gemu, waye ya gaya ma ka kai ƙarshen baba manaja? To baba manaja yanzu haka ana nan ana ta labarinsa a gidan rediyo. Ya ebi kayan abinci ya ji ya kai gidan marayu. Duk inda na wuce cewa ake Allah shi masa albarka, Allah ya ƙara linka arzikinsa.
Ka daina kawo min labarin abin alherin baba manaja. Ina ƙuna wannan lamarin. Yanzu magana da ake ciki, ba manaja da su ake takama. Ba mata ne da Abba kuma sun zo hannuna. Ai daga baya ne ya samu Awwal ko wanda ya zame mana kadangaren bakin tulu. Shi kuma Awwal mahaifiyarsa ce wacce ita ta zame masa garkuwa. Matsawar uwar tasa tana raye ba za mu ci nasararsa ba. To yanzu kuma uwar na can hajaran majaran rai hannun Allah.
Dan Allah yanzu ba mai Alhaji mai gemu da gaske ko kake wannan magana?
Da gaske ne, ka gaya musu rikinka yanzu haka tana can kwance tana aman jini. Kuma babban tashin hankalin abokin Awwal ɗin Rabe shi ake zargi da hannu wurin kai ta ga wannan mummunan halin.
Dan Allah Alhaji, dan Allah da gaske kake yi?
Gaske nake gaya maka.
Na rantse da Allah Alhaji mai gemu tsoron ka nake.
Allah ke abin tsoro, amma ka ƙyale ni wajen hikimomi da wani.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji, ya kutu akan juji.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Amma wannan aka fi sani da ɗan Borno. Allah makaɗaici mai rinjaye ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Kawo yanzu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. To mu Allah ya sanar da mu shi. Sakamakon gada da muka yi a wurin iyayenmu, har ma muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da malamanmu. Wanda aka ce wani akasi ya haɗu da wannan larura ko kuma asali ma ya gaje ta, to da yardar Allah matuƙar muka bashi magani yana rabuwa da ita, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Shi kuma wannan ɓangare ne na masu cutar sikila. Tsakanin namiji ko mace, in dai mai larurar sikila ya yi amfani da wannan maganin, da yardar Allah ko haifansa aka yi da sikila, maganin yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa kaga yana rabuwa da ita.
Ita ce idan mutum ya kamu da ita, za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kiliya, alama alhalin kiliya su ne. To matuƙar muka bashi ɗa'am and ɗiɗi and tati and nai and joy, to da yardar Allah ko gadar larura yayi za ka ga yana rabuwa da ita cikin yardar Allah.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, sai su same mu a Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Sannan albishirinku mutanen Dambuwarat da ke birnin Maiduguri. Muna bakin kasuwa na Dambuwarat. Muna aiki ranar Litinin da Talata na kowane sati a bakin kasuwa. Sannan mazauna jihar Gombe, muna garin Billiri, unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar na kowane sati. Mazauna ƙasar Chadi sai su samu wakilinmu Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, JD Assembly. Muna da sahalewar hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi mana rigista na shaidar maganin yana yi.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umar ya yi aure.
Me? Wane Umar ɗin? Umar mijina? Ƙwarai da gaske.
Ina cikin su.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare. Matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina. Runtuma masa 1,100,500.
Eh? Ni za a yankwana? Ni za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya, Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya, sai ku gaisa.
Zinatu?
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin. A yau duniya ta canja, iyayenmu mata dozin ta wai mata.
Ina mai baka shawara, ba umarni ba, ka rabu da Kalisa.
A yadda ya
Ni zan iya sa ƙawayena ko 'yan uwana a kawo min mata dozin, in ya so ka zaɓi ɗaya daga ciki.
Wani dalili ne yasa kake takura wa 'yar mutane?
Itan kaman kaddara ce a cikin zuciyata.
Ni kuma bana son ka.
Ya ake ciki yanzu?
Rufe min baki.
Ba ka da mutunci? Fita.
Kai, ku dakata. Lauke da ina wayata?
Wayar ka kuma, yallaɓai?
Waye wannan?
Sagir.
Zauna, ke. Kar ki zaton cewa ko kuna da yawa. Ina da labarin wannan clique ɗin naku mata dozin. To ina mai tabbatar muku da sai kun dawo mata single.